Assalamu alaikum masu kallo da saurare, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin na Mahangar Tsaro. Mahangar Tsaro shiri ne da ke bibiyar harkokin rundunar tsaron Najeriya tare da wayar da kan al'umma dangane da batutuwan da suka shafi tsaro. Har ila yau a cikin shirin mukan tattauna da masana, musamman ma masu fashin baki akan harkar tsaro, a wasu lokutan ma har da jami'an tsaron, domin lalubo hanyoyin da za a gano matsalolin da suka addabi Najeriya, musamman a harkar tsaro, da kuma kawo ƙarshen su. Sunana Al'amin Ciroma, ni zan kasance jagoran shirin kamar kullum. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To, barkanmu da dawowa masu kallo. A yau dai kamar kullum a cikin shirin muna da rahotanni da daman gaske, wanda a farko za mu ji yadda shugaban rundunar tsaro Janar Christopher Gwabin Musa ya jagoranci taron horas da kwamandojin haɗin gwiwa na sassa daban-daban domin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Haka ma a makon da ya gabata, babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya caccaki hukumomin ƙasar Canada kan rashin bawa wasu shugabannin rundunar tsaro biza domin halartar wasu taruka a ƙasar. Haka ma za mu ji cewa rundunar sojin saman Najeriya ta ƙaddamar da rukunin gidaje da kuma wasu kayan more rayuwa domin ƙarfafa dakarunta gwiwa akan harkokin tsaro a Najeriya. Haka kuma za mu ji cewa tawagar sojojin Najeriya ta shana a ƙasar Canada a gasar wasannin Invictus da ya gudana, duk da rashin samun biza da wasu daga cikin manyan shugabannin ba su samu ba. Har ila yau a cikin shirin za mu ji cewa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya cicciki tsohon sakataren gwamnatin tarayya Dr. Babachir Lawal kan wasu kalaman da ya yi, inda ministan ya ce ko shakka babu Arewa za ta ba da mamaki wajen mara shugaba Bola Ahmed Tinubu baya, musamman akan muradunsa. Dukkanin waɗannan da ma sauran rahotanni za su zo muku a cikin wannan shiri na Mahangar Tsaro. Amma kafin mu tsunduma ka'in da na'in, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Kwalliyar zamani, shin kin isa? Shin ka isa?
Kwalliyarka ita ce za ta bayyana wane mataki kake a ajin kwalliya a zamanance. Kasance da shirin Kwalliyar Zamani domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu hanyoyi da za a bi domin shiga ajin farko a sahun 'yan kwalisa. Shirin Kwalliyar Zamani wanda muke kawo muku shi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 7, sai kuma maimaicin shirin kamar yadda kuka buƙata zai dinga zuwar muku da misalin ƙarfe 9:30 na safiyar kowace Talata. Ya ke yar uwa, ki sani adonki shine ajinki, yayin da kai ma kwalisarka shine darajarka. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu ji cewa shugaban rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, ya jagoranci taron horas da kwamandojin haɗin gwiwa a sassa daban-daban a Najeriya domin horas da dakarun yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Wakilinmu Saifuddin Lawal Maɗaci na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar Tsaron Najeriya ta kammala shirin horas da kwamandojin haɗin gwiwa na kwanaki 3. Shirin horas da kwamandojin an fara shi ne a ranar 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025 kuma aka kammala shi a ranar 7 ga watan da muke ciki. Manufar shirin dai shi ne horas da kwamandojin haɗin gwiwa na sassa daban-daban na ƙasar nan domin su ƙara sanin dabarun yaƙi da kuma daƙile abokan gaba, inda hakan ta sa aka gayyaci tsaffin manyan jami'an tsaro daga kowane ɓangare na ƙasa don ba da tasu gudunmawar domin cimma manufar da aka sanya a gaba na shirin. A jawabin da ya gabatar tun da farko, tsohon shugaban rundunar tsaro na ƙasa mai ritaya ya ce zai fara godiya ga Allah, sannan kuma ya miƙa godiyarsa ga shugaban rundunar tsaro na ƙasa, Janar Christopher Gwabin Musa, da ya gayyaci wasu daga cikin tsaffin jami'ai irin su domin su shaida ƙoƙarin rundunar jami'an haɗin gwiwa bisa irin namijin ƙoƙarin da suke yi wajen aiwatar da ayyukan wanzar da zaman lafiya a Najeriya, tare da neman shawarwarinsu don ƙara horas da su dabarun yaƙi, inda ya ƙara da cewa lallai wannan ba ƙaramar nasara ce ba ga rundunar tsaron Najeriya.
We must work with the society.
Laftanar Janar Olufemi Oluyede shi ne shugaban rundunar sojin ƙasa, ya ce zai so ya yi amfani da wannan dama ya yaba wa kwamandojin haɗin gwiwa waɗanda suka jagoranci tabbatar da zaman lafiya ta hanyar yaƙi da 'yan tada ƙayar baya, kuma bisa jajircewarsu ne suka samu nasarorin da yanzu ake alfahari. Da hakan ya sa aka samar da wani shiri na horas da su dabarun yaƙi, kuma wannan ya biyo bayan jagoranci na gari da shugaban rundunar tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, ke yi wajen kula da jami'an da suka nuna bajinta, inda daga nan ne ya bayar da tabbacin cewa sun shirya domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda a duk inda suke, tare da wanzar da zaman lafiya da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Inda daga ƙarshe ya ce zai yi amfani da wannan dama ya gode wa shugaban rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, da yake bijiro da irin waɗannan shirye-shirye don jaddada nasarar fannin tsaro a Najeriya.
Approach and engage the populace, especially the leaders of the communities where they find themselves.
Da yake jawabin rufewa, shugaban rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, ya ce jami'an Najeriya da suka haɗa da na ƙasa da na sama da kuma na ruwa da dai sauransu, kansu a haɗe yake, kuma 'yan gida ɗaya ne, babu bambanci a tsakaninsu, inda ya ƙara da cewa rundunar tsaro ta samu nasarar kamawa ko hallaka wasu daga cikin manyan 'yan ta'adda da suka haɗa da Sani Baƙi da Halliru Ɗan Fulani da dai sauransu. Daga nan kuma ya bayar da tabbacin samar da duk wasu kayan aiki da jami'ansu suke buƙata, tare da ɗaukar nauyin jami'ansu zuwa tirenin da kuma kwasa-kwasai domin ƙara tabbatar da ingancin ayyukansu da kuma ƙwarewa. Ya kuma yaba wa rundunar haɗin gwiwa bisa ƙwazon da suke nunawa, inda daga bisani ya gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan gudunmawar da yake baiwa rundunar tsaron Najeriya domin tafikar da ayyukanta yadda ya kamata. Haka zalika, daga ƙarshe rundunar tsaron Najeriya ta karrama wasu daga cikin tsaffin jami'anta da kuma waɗanda suke bakin aiki bisa irin namijin ƙoƙarin da suka yi da kuma jajircewar da suka nuna. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, Labaran Tozali.
A nan kuma za mu ji cewa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya cicciki tsohon sakataren gwamnatin tarayya Dr. Babachir Lawal kan kalaman da ya ambata, inda ministan ya ce ko shakka babu kalaman ba su dace ba, amma kuma Arewa za ta ba al'umma mamaki wajen marawa muradun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya a dukkanin lokacin da buƙatar hakan ta taso. Wakiliyarmu Hafsat Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Mai girma ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Matawalle CON ya yi kakkausar suka ga kalaman Dr. Babachir Lawal ya yi a kwanakin baya dangane da burin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027. Matawalle ya jaddada cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu nasarori a harkokin mulki, kuma Lawal da muƙarrabansa za su yi mamakin irin gagarumin goyon baya da shugaban ƙasar zai samu daga Arewa, kamar yadda kakakin ma'aikatar Henshaw Ogubike ya bayyana. A jawabinsa, Minista Matawalle ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya shafe watanni 19 a kan karagar mulki, ya bayar da gudunmawa sosai a dukkan yankunan Najeriya, ciki har da Arewa. Al'ummar Arewa za su marawa mai girma shugaban ƙasa baya don ganin an samu nasarori da gyare-gyare da ya ƙaddamar. Ministan ya bayyana muhimman wurare da dama inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi sauye-sauye masu tasiri da ke neman goyon bayan al'ummar yankin Arewa, musamman tsaro, inda ya ce a shekarar 2024 da ta gabata, jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda da 'yan fashi sama da 8,000, inda suka kama masu laifi 11,600 tare da ƙwato makamai sama da 10,000. Babban mataki ne na inganta tsaro sosai a faɗin Arewa. Nasarar kuɓutar da mutane sama da 8,000 da aka yi garkuwa da su ya jaddada ƙudurin gwamnati na tabbatar da tsaron dukkan 'yan ƙasa. Dr. Matawalle ya jaddada cewa Arewa ta tsaya tsayin daka wajen goyon bayan Shugaba Tinubu, inda ya ƙara da cewa duk wani bambanci da akasin haka ya fara kauduwa wani shiri ne da gangan na haifar da fitina da kuma kawo cikas ga tsaron ƙasa. Da yake duban yadda ake tafiyar da harkokin gwamnati ta fuskar tattalin arziki, ministan ya ce shirye-shiryen tattalin arziki kamar samar da ma'aikatar kula da dabbobi na da manufar yin amfani da ƙarfin noma a Arewa da haɓaka tattalin arziki da kuma baiwa miliyoyin mutane, musamman mata da matasa a Arewa. Ana sa ran wannan yunƙuri zai kawo sauyi ga al'ummomin karkara da ba su gudunmawa ga tsaron abinci, tare da faɗuwar farashin hatsi da aka yi a baya-bayan nan a faɗin ƙasar, ita ma shaida ce da ke nuni da ingancin manufofin gwamnatin Tinubu, a cewar shi. Ya ce bugu da ƙari, gwamnatin Tinubu ta ba da fifiko ga ayyukan samar da ababen more rayuwa da ke da matuƙar muhimmanci ga ci gaban tattalin arzikin Arewa, da suka haɗa da gina tituna da inganta hanyoyin sufuri. Har ila yau, muhimmin abin da ya shafi 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi, 'yancin ƙananan hukumomi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu ya ba wa ƙananan hukumomi damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata tare da tabbatar da bin diddigin al'amura da kuma kyautata shugabanci a matakin farko. Matawalle ya buƙaci masu irin waɗannan kalamai, wato na Lawan, da su tantance kafin su faɗi abin da ya kamata, su duba dangane da gwamnatin da ta gabata ta Buhari, kuma su sanya ido da idon basira maimakon yin watsi da ƙudurorinsa. Yana da matuƙar muhimmanci mu a Arewa mu tantance fa'idodi da shugaban ƙasa ya na sake fasalin ƙasa. Kukan rashin amincewa bai kamata ya mamaye ci gaban da ake samu ba. A ƙarshe ya tabbatar da cewa abubuwan da Tinubu ya gada na sake fasalin ƙasar nan su kaɗai ma sun isa su zamo bege na ci gaba ga ɗaukacin 'yan Najeriya, matasa da manya da mata da kuma maza a kowane saƙo da lungu na ƙasar nan. Dole ne mu haɗa kai don goyon bayanmu ga shugaban ƙasa yayin da yake ci gaba da aiki don samar da Wadatar tsaro a faɗin Najeriya, inji shi. Dr. Matawalle ya kuma jaddada ƙudurin yankin Arewa ga gwamnatin Tinubu, inda ya ce goyon bayanmu ga Shugaba Tinubu ba ya kau da kai kuma ba za a girgiza ba, sannan ba zai ba mu kunya ba. Mun tsaya tsayin daka kan burinsa na samar da wadata da kwanciyar hankali a faɗin Najeriya gaba ɗaya.
A nan kuma za mu ji cewa rundunar tsaron Najeriya ta yi ƙarin haske kan matsalar biza da ta samu tsakaninta da hukumomin ƙasar Canada. Muhammad Suleiman Yobe na ɗauke da ƙarin bayani.
Hedikwatar Tsaro ta Najeriya ta fitar da wata sanarwa da ke mayar da martani ga zarge-zargen kwanan nan game da buƙatar da sojojin Najeriya suka yi na neman biza domin halartar wasannin Invictus a Vancouver na ƙasar Canada. Hedikwatar Tsaro ta fitar da wata sanarwa da ke mayar da martani ga zarge-zargen kwanan nan game da buƙatar da sojojin suka yi na neman biza domin halartar wasannin. A wani martani kai tsaye, Birgediya Janar Tukur Gusau, daraktan yaɗa labarai na tsaro, ya yi tsokaci kan iƙirarin da suka shafi sojojin kan tsarin biza da kuma tasirin da 'yan wasan Najeriya ke yi. Sai dai Janar Gusau ya bayyana cewa duk da shirye-shiryen da suka yi, mambobin tawagar guda 14 ne kawai aka ba su takardar biza, banda shugaba da kaftin da kuma likitan motsa jiki na sojojin. Duk da wannan koma baya da tawagar Najeriya ta samu, sun yi nasarar samun lambobin zinare, azurfa da tagulla, wanda ke nuna irin tsayin daka da ƙwazon aiki a fagen duniya. Taron wanda ke nuna murnar nasarorin da sojoji suka samu. Duk da haka, tawagar Najeriya ta sanya al'ummar Najeriya da ma Afirka cikin matsayi mai girma da kuma tasiri. Sanarwar ta ƙarƙare da yin kira ga jama'a da su yi watsi da zargin munanan zarge-zarge da kuma goyon bayan ƙoƙarin da rundunar sojojin Najeriya ke yi na inganta tsaron ƙasa da kuma inganta jin daɗin 'yan ƙasa. Janar Gusau ya jaddada mahimmancin yaɗa sahihan bayanai a wannan lokaci, musamman ma ta fuskar kula da farfaɗo da waɗanda suka samu raunuka a hidimtawa Najeriya. Muhammad Suleiman Yobe, labaran Tozali.
To masu kallo, kada dai ku sha'afa, shirin Mahangar Tsaro ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗan tsahirta mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora, sai a dakace mu.
Hakika mata sun kasance tushen sana'a tun iyaye da kakanni, wanda a wannan zamanin muna da manyan mata waɗanda suka kasance abin koyi ga al'umma da ma sauran mata. Shi yasa a shirin namu na Kallabi muke gayyatar manyan mata domin tattaunawa tare da su game da sana'a nasu.
Dole ne ku taimaka wa juna ko mun ƙi ko mun so. Ba wai mazan sun zama lazy ba ne, a'a, duniyar ce ta canza.
Ta wani sa'ilin sana'a sai kaga ai dole sai mutum yana da ilimi a kan shi.
A lokacin da kika zauna baki ma kanki komi, kina tare da wulaƙancin.
Kin ga ba sai kin kira mai gida kin ce mai wai ai kaza na ya ƙare ba, kamar su irin maino maino abubuwan nan, ba za ka ce abin ka ya ƙare ba, sai dai kawai ka bugi ƙirji ka yi.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Haka kuma a maimaita muku a ranar Laraba da misalin 6:30 na yamma zuwa 7:30 na yamma. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau Jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne, Ummu, ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu ji cewa rundunar sojin saman Najeriya ta ƙaddamar da rukunin gidaje da ma wasu kayayyakin more rayuwa domin zaburar da dakarunta a Najeriya. Saifuddin Lawal Maɗaci na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban Rundunar Sojin Sama CAS Air Marshal Hassan Abubakar ya jaddada ƙudurinsa na kyautata jin daɗin ma'aikatan sojin saman ƙasar nan, inda ya bayyana hakan a yayin da yake ƙaddamar da wasu rukunin gidaje tara da aka gyara na rundunar a Kano. Daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai AVM Olusola F. Akinboyewa, a cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, ya bayyana cewa Air Marshal Abubakar, a lokacin da yake jawabi a wajen ƙaddamar da aikin, ya bayyana mahimmancin aikin, inda ya bayyana cewa wuraren da aka gyara a baya suna cikin manyan gidajen da suka lalace a sansanin na Kano, inda ake amfani da su ba tare da gyara ba tun lokacin da aka kafa shi. Da yake la'akari da buƙatar inganta rayuwar jama'a cikin gaggawa, Air Marshal Abubakar ya ba da fifikon gyara su don samar da gidaje masu daraja ga jami'an rundunar. Ya kuma bayyana cewa sabbin gidajen da aka ba su sun haɗa da guda 30 masu ɗakuna 30 na rukunin jami'ai guda da guda 60 masu ɗakuna biyu masu zaman kansu NCO quarters. CAS ta buƙaci masu cin gajiyar da su yi amfani da su sannan kuma su kula da wuraren bisa gaskiya don tabbatar da ɗorewarsu na dogon lokaci. Bayan waɗannan gyare-gyare da aka kammala, rundunar ta CAS ta kuma ɗauki lokaci tana duba ayyukan raya ƙasa da ake gudanarwa a sansanin NAF na Kano, waɗanda ayyukan suka haɗa da cibiyar kula da cututtuka ta zamani a asibitin NAF, wanda zai bayar da sabbin damarmaki na kula da marasa lafiya na Kotofi ga ma'aikatan NAF da fararen hula, da kuma cibiyar sana'a ta duniya wacce aka tsara don haɓaka ƙwarewar ma'aikata da sauransu. Sauran ayyukan da ake ci gaba da dubawa sun haɗa da ofishin kwamandan filin jirgin sama na zamani da aka sabunta a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, da nufin inganta ayyukan aikin, da kuma ƙarin katanga biyu na wasu gidaje shida masu ɗakuna biyu na jami'an, domin ƙara rage giɓin da ake samu. CAS ta lura da cewa an kuma ba da izini ga wani rukunin gidaje 30 na NCOs tare da 'yan kwangilar da aka riga aka tattara zuwa wurin. Ya jaddada cewa waɗannan tsare-tsare sun yi daidai da tsarin dabarun ci gaban tsarin samar da ababen more rayuwa a cikin dukkanin cibiyar NAF, gami da inganta harkokin kiwon lafiya da shirye-shiryen bunƙasa sana'a. Air Marshal Abubakar ya miƙa godiyarsa ga Shugaban ƙasa kuma Babban Kwamandan ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa jajircewarsa da kuma kyautata jin daɗin jami'an soji, wanda ya taka rawar gani wajen ciyar da ababen more rayuwa a sansanonin sojin NAF. Rundunar ta CAS ta kuma gode wa Majalisar Dokoki ta ƙasa bisa cikakken goyon bayan da suke baiwa NAF, tare da tabbatar da sadaukarwar da ma'aikatar ta yi wajen tabbatar da tsaron ƙasa da ajandar sabunta fata. Tun da farko a jawabinsa na maraba, kwamandan horas da jiragen sama Air Vice Marshal AY Abdullahi ya bayyana matuƙar godiya ga shugaban hukumar ta CAS bisa jajircewarsa na inganta jin daɗin ma'aikatan nan bisa samar da tsarin inganta fasalin aikin. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, rahotanni daga ƙasar Canada sun bayyana cewa Tawagar sojojin Najeriya ta ba wa maraɗa kunya kuma ta shana matuƙa a cikin rukunin wasannin gasar Invictus da ya gudana a ƙasar, duk da rashin samun biza da wasu shugabannin ba su yi ba. Hafsat Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Hedikwatar Tsaron Najeriya ta fitar da wata sanarwa game da zargin da aka yi a baya-bayan nan dangane da buƙatar da sojojin Najeriya suka yi na neman biza don halartar wasannin Invictus a Canada. A cewar sanarwar da Daraktan Yaɗa Labarai na rundunar, Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar a ranar Litinin, ya ce sojojin Najeriya sun samu goron gayyata don halartar wasannin, kuma tawagarsu da ta ƙunshi hafsoshi guda uku da 'yan wasa guda 21 da suka haɗa da likitan kwantar da tarzoma na ƙungiyar gabaki ɗaya sun ƙosa. Ya yi bayanin cewa a matsayin Najeriya na ƙasa ɗaya tilo daga Afirka da ke halartar gasar, gidauniyar Invictus Games Foundation ce ta samar da guraren kwana da buƙatun ƙungiyar tare da sauran ƙasashen da suka halarci gasar. Sanarwar ta kuma bayyana cewa halartar wasannin ba tare da fuskantar ƙalubale ba, duk da ƙoƙarin da suka yi, mambobin ƙungiyar 14 ne kawai aka ba su takardar biza, banda shugabannin ƙungiyar da kaftin da likitocin motsa jiki. Sai dai abin takaici shi ne bakwai daga cikin 'yan wasan ƙungiyar da ke da damar yin hazaƙa an hana su biza, lamarin da ya hana su shiga wasannin. Wannan koma baya, a cewar daraktan, bai sa ƙungiyar ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda suka ci gaba da samun lambobin zinare da azurfa da tagulla a Najeriya, inda suka sanya al'ummar da kuma al'ummar Afirka cikin taswirar wasannin Invictus na duniya. Ƙungiyarmu, wacce ta ƙunshi jami'ai uku da 'yan wasa 21, sun yi zawarcin wannan dama a matsayinta na ƙasa ɗaya tilo daga Afirka da ke halartar wasan. Duk da wannan koma bayan, rawar da tawagarmu ta taka ya sa Najeriya ta samo lambobin zinare da azurfa da tagulla, tare da nuna alfahari da sanya ƙasarmu da kuma Afirka cikin taswirar duniya ta wasannin Invictus. Kuma shigar Najeriya cikin wasannin misali ne mai haske na wannan. Wasan ya samar da wata kafa ta yadda waɗannan mutane za su haɗu su fafata da juna, su zaburar da juna, kuma ƙungiyar ta Najeriya ta yi hakan, inda fitattun ayyukan da suka yi na nuna jarumtaka da jajircewa na ma'aikata da mata na ƙasa, tare da tunatar da muhimmancin tallafa musu da walwalarsu.
To barka da sauka, Malama Hafsat. A nan kuma za mu ji cewa babban hedikwatar tsaron Najeriya ta bayar da rahoton musamman akan irin nasarorin da take ci gaba da samu a yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar. Wakilinmu Muhammad Suleiman Yobe na ɗauke da ƙarin bayani.
Hedikwatar tsaron Najeriya a ranar Juma'a ta ce dakarunta da ke fagen daga a wurare daban-daban sun gudanar da ayyuka, sannan sun kai farmaki kamar samame, kwanton ɓauna da sintiri tsakanin 30 ga watan Janairu zuwa ranar 7 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, kuma sun kashe 'yan ta'adda 27 yayin da aka kama wasu 62 da ake zargi. Sojojin sun kuma kama mutane 23 da suka aikata laifin satar mai tare da ceto mutane 44 da aka yi garkuwa da su. Daraktan ayyukan yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar Marcus Ongiya, shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a Abuja. Manjo Janar Kangiya ya yi nuni da cewa sojoji sun kashe 'yan ta'adda da dama, sun kuma kama abokanan aikinsu, sun ceto waɗanda aka sace tare da karɓar 'yan ta'adda da suka miƙa wuya a wurare daban-daban. An kuma damƙe wasu 'yan bindiga masu haɗa kai na satar mai da sauran masu tsatstsauran ra'ayi a cikin makon da ya gabata. Dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda 18, sun kuma kama 11 tare da kuɓutar da mutane 31 da aka yi garkuwa da su. Sojojin sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda tara, bindigar dannewa ta hannu guda takwas da bindiga samfurin ƙarfe ɗaya.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Suleiman Yobe, Tozali TV a mahangar tsaro.
To madalla masu kallo, a nan kuma za mu ja labulen shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, musamman ma Malam Rabi'u Nasir da hukumar gudanarwar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, mai watso shirye-shiryenta akan decoder DSTV kan channel 393 da Go TV akan channel 18 da Star Times akan channel 183 da Canal Plus akan channel 288 da ma kafafenmu na sadarwar zamani waɗanda suka hada da Facebook da Instagram da TikTok da Twitter. Da wannan nake cewa mu zama lafiya.